To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yahaya Jibril Ibrahim, wanda aka fi sani da Kawu Dogarai. Ai zikiri mai anjanal ainaini. An haife ni a unguwar Dogarai cikin garin Kano, local government ɗin Municipal, nan bayan gidan sarki. Na yi primary school ɗina a Ƙofar Kudu, na secondary school a Juniors Gwale. Sannan na yi College of Islamic Legal kenan, na yi diploma, sannan na yi professional certificate by Community Health a nan Emirate College Kabuga. Na yi Islamiyya, an samu damar sauke Alƙur'ani da sauran littattafa da ba a rasa ba. Abu na farko shine interest, kana soyuwar abu a zuciyarka. Na taso ina son abin tun kan na kai haka, tun ina ƙarami. Sannan unguwata ta kasance unguwa ce ta tara sha'iran yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, ita ƙasida ka san akwai bugaggiya, akwai wacce ba bugaggiya ba. Gaskiya ban san adadin ƙasidun da na yi ba. Illa na san dai na studio za su iya kaiwa 25 zuwa 30. Na rubuce kuma da ake da majalisi wannan da yawa la fakhara. Na'am, ita ce Astaghfirullah, Allah mun tuba. Astaghfirullah, Allah mun tuba. Astaghfirullah, ya Allah mun tuba. To yanzu dai da an sanni da wata waƙa ai zikiri. La ilaha illallah Muhammadur Rasulallah. To da yake ka san waƙa yayi ce da zamani, yanzu kuma sai aka fi sani na da waƙoƙi na irin su Ranar Farin Ciki, Ranar Haihuwar Ma'aiki, da Mu Ne na Ma'aiki, wato Anjanal Ainaini kenan, da kuma Suka Zamo Gata Na da Ni da Iyayena da sauransu. Akwai Yusuf Dogarai da kuma akwai Saidi Man Ɗan Yaro da kuma sauran malamai da ba a rasa ba. To Malam Kabir ɗan Dogarai ne. To na farko kiran da zan yi gare mu dukan mu, ba gare su ba, gare mu duka, tunda ni ma mai ban annabi ne, akan cewa mu yi abin da za mu iya daidai gwargwadon iko, mu karɓi majalisai daidai yanda za mu iya. Abu na biyu kuma inda za a duba akwai yanayin uzuri. Kai Allah ne da kai, ba kai ne da kanka ba. Za ka iya karɓar majalisi guda biyu ma ba tare da saɓa alƙawari ba, amma wani uzurin zai gifto, mutuwa, rashin lafiya, wasu abubuwan daban wanda za su hana gabatar da wannan abun. So saboda haka ba lallai ne in ka ba da uzuri a karɓa ba. Amma ainihin uzurin kai ka san shi, kuma in mutum zai maka adalci ya san shi. Illa iyakaci mu kyautata mu'amalan mu, mu kuma gyara mu'amalan mu da mutane, mu dinga yawan cika alƙawari da halartar tarurrukan mutane. In ji ina yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko kuma in je Madina.
Wannan shine.
Eh, zuwa Madinan ma ya fi faranta min fiye da komai. Abinci? To, tuwo ne, miyar zogale. Iyali ana nan ana jira, insha Allahu suna nan tafe. Amma a yanzu dai babu. Na babban burina duk sanda aka ji muryata a tuna da ni akan ina yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan babban burina in ga na baya sun taso akan bigire na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda ni ma kafin na kai haka na gabana suka so in taso in dinga yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akwai kasuwanci na daban da nake ɗan taɓa daidai gwargwado. Sannan ɗalibin ilimi ne ni, na yi makaranta sosai da sosai, amma ba ma'aikacin gwamnati ba ne ni. Mu haɗa kanmu, mu ji tsoron Allah, mu cika alƙawari, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu yi haƙuri da junanmu, mu kyautata mu'amalarmu da dukkanin mutane da suke sauraron mu da waɗanda ma ba sa sauraron mu da kuma dukkanin musulmi na duniya baki ɗaya. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da soyayyar Annabi, Allah ya saita al'amuran mu su tafi akan addinin musulunci tare da kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.